Jili, tsakani da Allah, waɗanda suke duk wanda yake wannan kasuwan nan lokacin nan duk ɗan ta'adda ne ko mai taimakin ɗan ta'adda. Don mun gane cewa kasuwan mutanen ne ake kai musu kayan aiki. Kayan su za su fito daga cikin Lake Chad su zo Jili, 'yan wanda ke fitowa daga cikin Damaturu ko Maiduguri suka kai musu kayan. To jama'a, barka dai, na kuma gode da wannan lokaci. Tun da na shigo wannan office da na bar can as Chief of Defense Staff, shi shugaban ƙasa ya kira ni da zai ban wannan mukami, ya gaya mun cewa shi yana son in ƙara haɗa kan ma'aikatan tsaro. Tun daga farko abin da muka fara kenan, yadda muke da nake Chief of Defense Staff, abin da muka ci gaba da yake. Mun kira su, mun zauna, muka ce dole za mu aiki tare, mu ƙara gurin mu tare, ba tare da wani son kai ba ko faɗa tsakaninmu, kuma ba tsakanin ko 'yan rundunar sojoji ko na sama ko na ƙasa ko na ruwa, har da 'yan sanda da civil defense da sauran mutane duka, domin wannan ƙasarmu ne. Duk abin da ke faruwa yana damun jama'an Najeriya ne. To aikin da muke kuma muna son a samu zaman lafiya, so ya kamata mu ci gaba. Sannan kuma ya ƙara cewa za mu zagaya duniya kuma, shi yasa kaga muka je Turkey, muka je waɗansu ƙasashen, mu yi musu magana su ma su taimaka mana da kayan aiki, domin kaga yadda mu ba mu haɗa kayan aiki da muke buƙata a nan, ya kamata kuma mu haɗa kai da waɗanda suke yi. Turkey suna yi, Brazil suna yi, South Africa, Egypt. So dukkanmu muka haɗa kai tare muna aiki. So abin da muke yi kenan yanzu, don mun fara ƙirƙirar kayan aikin da muke buƙata. An fara samu kamfanoni a nan cikin ƙasar Najeriya su ma sun fara yi, daga yin drones zuwa yin su APC da su MRAPs, duk muna samun aiki tare. So duk abin da muke ciki kenan. To an ka duba yanzu, tun da aka yi Tudun Biri, mun ɗauki mataki yadda ba za mu samu, muna samun waɗanda babu ruwansu da wannan aikin ta'addanci. Shi yasa kuma ta'addancin yake ci gaba, domin wani lokaci su ma 'yan ta'addan sun gane cewa in muna bin su sai su shiga cikin jama'a. To in kuma muka gansu cikin jama'a sai muka ga mun bar kai hari. To amma duk inda ka ga muka kai hari, na san mutane za su yi maganar Jili, za su yi maganar Niger, duk waɗannan zan gaya maka tsakani da Allah, waɗannan masu taimakon 'yan ta'adda ne. Don mun sha magana kuma mun sha roƙo kada a je a taimake su da kayan aiki. Akwai masu kai musu abinci, akwai masu kai musu ruwa, akwai masu ba su maganganu inda sojoji suke, in sojoji na tafiya duka. Yadda muka yi magana, yadda kuma na sake, ina son sake cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. Duk wanda muka gan shi yana tare da su yana wannan aiki, ko me wani matsala ya same su zai same shi kuma ya kuka da kanshi. Jili, tsakani da Allah, waɗanda suke duk wanda yake wannan kasuwan nan lokacin nan duk ɗan ta'adda ne ko mai taimakin ɗan ta'adda. Na yi aiki a Maiduguri wata 19. Ina wurin da muka kulle wannan kasuwan Jili, don mun gane cewa kasuwan mutanen ne ake kai musu kayan aiki. Kayan su za su fito daga cikin Lake Chad su zo Jili, 'yan wanda ke fitowa daga cikin Damaturu ko Maiduguri suka kai musu kayan. To abin da ke ci gaba suke sa ci gaba da aiki kenan. To shi yasa ba mu son mutane su taimake su. Kuma idan dukkan mu 'yan ƙasa muka ce yau ba za mu ba su wani taimako ba, ba za mu kai musu ruwa ba, za mu ba su mai ba, wallahi na gaya maka tsakani da Allah wannan abu zai tsaya. Waɗannan mutanen da ke kai musu wannan abubuwan shi yasa abubuwan nan ke ci gaba. No, ka san yanzu abin ya ci gaba. Ya yadda fara da shi, shi ma wanda ya ɗauki daga wurina ya ci gaba da shi. Abin da muke yi kenan, mun tabbatar cewa mun gaya ma yaranmu da ke aiki, babu wanda ya fi wani, dukan mu tare ne, dukan mu 'yan Najeriya ne. Kowa kuma na da ikon da zai aiki yadda ya kamata. Mu haɗa kai, don in mu haɗa kai shine za mu samu nasara. Su 'yan ta'adda suna son mu dinga faɗa, muna faɗa tsakanin mu ba za mu samu lokaci mu yi facing ɗinsu ba. To kaga zai ba su wuri. So yanzu shi yasa ka gan a yanzu duk aikin da muke tun da nake har yanzu baka taɓa jin cewa mun samu muna wani matsa, sai dai jama'a dai ba za a iya cewa komai 100% ba ne, amma akan gaskiya abu na ƙaruwa, aiki na tafiya. Abin da muke roƙa gudunmuwa daga wurin mutane, su taimaki 'yan tsaro, kada su kai ma mutane, kar su kasuwanci da su.
Idan sun gan 'yan ta'adda ko waɗanda suke ko ina, a kawo ƙara da sauri, za mu ɗauki mataki.